Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata. Matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dakta ya ce, ya isa haka, ina son ki sosai. Ba abin da zai sa in fasa aurenki sai dai in ke ce ba kya so na. Ta saki ranta kaɗan ta ce, babu macen da za ta ce ba ta son ka sai dai in ba ta samu ba. Za ka iya turowa anytime you are ready. Ta saki murmushi. Ya saki murmushi ya ce, yanzu na ji bayani, insha Allahu soon zan aiko. Aisha ta aiko wa Kulu kuɗi masu yawa akan a zuba a gini, hakan kuwa aka yi. Gadan-gadan aka ci gaba da yin gini har aka kashe, saura finishing kawai. Prince ya turo da iyayen shi, manyan mutane masu muƙami da sarauta. Duk wanda ke cikin unguwar ya san cewa an yi manyan baƙi. Kulu da 'ya'yanta ko a jikinsu na damuwa da irin unguwa da gidan da suke. An tarbi baƙi cikin mutunci da girmamawa, sun yi zancen neman aure kuma ba sa so a ja sosai. Kawun Malam Kabiru ya ce ba komai, ai yarinya ta amince kuma a shirye suke, duk lokacin da ake son auren za a yi. Da haka aka saka biki bayan wata 3 mai zuwa, lokacin suna cikin hutun makaranta. Naira 200,000 suka bayar na gaisuwa, suka ce wata mai zuwa za a kawo kayan na gani ina so. Sun ci abinci kafin suka tafi. Kulu ta fito tsakar gida tana rawa tana guɗa, ta ce, ina waɗanda suke cewa 'ya'ya mata ba su da amfani? Sai su fito su ga abin alheri wanda ɗa namijin bai iya tsinana wa nashi uwar ba kafin ka ce kwabo. Unguwa ya amsa, an kawo kuɗin gaisuwar Hajjo 200,000. Huwaila ta yi ƙus a ɗaki tana nadamar abin da ta dinga faɗa a kan Kulu da 'ya'yanta na ɓatanci, ga shi ɗan nata ya kasa tsinana mata komai. Sai da aka sha daga da Malam Kabiru kafin ya yarda ya ba da kuɗi. A tafar ya ƙi amincewa, ya ce sam zai cika ne ya siyi mota. Sai da aka kira kawun shi kafin ya yarda ya bayar, yana zage-zage a kan yarinyar shi ce. Ko da ya ci kuɗin ai ya ci halal. Kaf kuɗin a gini ya ƙare, an yi komai da komai. Kulu na son a yi bikin Hajjo a cikin sabon gidan ne, shi ya sa duk abin da ta samu a ginin take zubawa. Kamila da Hajjo suna zaune a seat, ba mai cewa wani uffam. Can Kamila ta ce, Hajara, an kawo kuɗin gaisuwarki shi ne ba za ki iya gaya min ba, sai dai in ji a gari. Haba Hajara, Allah yana son mai yafiya, me yasa kika tsane ni har haka ne? Na miki laifi kuma na yi nadama, na ba ki haƙuri, don Allah ki yafe min. Hajara ta ce, na manta ne, amma tun da kin ji ai shi kenan. Ta ci gaba da karatunta. Dr. Abdulrashid ne ya kawo, ta Dr. Abdulrashid ne ya kawo? Ta tambaya. Yes, Hajjo ta ba ta amsa, alamar dai ba ta son wani dogon hira ya shiga tsakaninsu. An kawo kayan na gani ina so ɗin Hajjo, kaya ba a cewa komai. Akwati ne set mai shida, cike da kaya, sai wani jaka mai ɗauke da kayan sarauta da buhunan abinci kala-kala. Ranar Kulu kamar za ta yi hauka don daɗi. A tsakar gida aka baza kayan bayan sun tafi, Huwaila ta kasa haƙuri, dole ta fito ganin kaya. Kulu ta yi guɗa ta ce, alhamdulillah, yau ma 'ya'ya mata sun min amfani. Wannan kaya in ba gidan sarauta ba sai ɗaiɗaiku. Dama na sha faɗa Habibu ba sa'an auren Hajara ba ne. Don ita ɗin matar manya ce, babban goro sai magogin ƙarfe yasin. Matan gida sai taya ta suke yi, samsam Huwaila ta koma ɗaki, ba ta san lokacin da ta fashe da kuka ba. Zafi take ji sosai a zuciyarta, mai hassada abin tausayi ne. Don ba sa sanin lokacin da abin da ke motsa musu. Sai da ta yi kukanta ya ishe ta kafin ta share fuska. Jin zuciyarta take kamar zai fashe. Ita da Kulu ta samu, gwamma wani can ya samu. Ta tsani Kulu, tana matuƙar kishi da ita, sai yau ta ƙara yin da na sanin raba aurenta da Habib. Da ta san hakan ne, da ta bar su ko banza su ci wahala tare. Ga shi yanzu wanda ya fi Habib ne zai aure ta. Ga shi ba zancen Habib sam, ta kasa gane kanshi. Duk tausayinta da jin maganarta da yake yanzu babu shi. Kulu ta auna ma 'yan gidan duk abincin da aka kawo, ta miƙa ma kowa nashi, aka kai wa Huwaila. Ta ji wani sabon kukan ya zo mata, don abinci ne mai yawa, bare ta ce za ta mayar. Dr. Abdulrashid yana matuƙar ji da Hajara, sai yanzu ya gane cewa ya tsinci dami a kala, don Hajara ta haɗa duk abin da namiji zai so a wajen mace. Ga ilimi, Uwa uba hali mai kyau da haƙuri. Ya zo gidan bayan sun gama hira ya ce zai shiga ciki ya gaishe da su Umma. Malam Kabiru na kwance a kan doguwar kujera. Tun da ya yi hatsarin nan ya koma gidan jiya ko ma fiye da da. Don zuciyar shi ya mutu. Banda zaman gida baya komai, ciwon shi duka sun warke, ko sau ɗaya bai taɓa attempting zuwa sana'a ba. Salama Prince sai Malam Kabiru ya miƙe ya zauna bayan sun gaisa Kulu ma sun gaisa. Ya ce na zo muku da albishir ne. Ta me muka samu? Malam Kabiru ya faɗa. Zan kai ku Umara insha Allahu. Kulu ta zabura ta dafe ƙirji ta ce alhamdulillah. Allah ya saka maka da alheri. Ya sa ka fi haka, gaskiya na yi murna sosai. Malam Kabiru kuma ɓata rai ya yi kamar bai ji abin da Prince ya ce ba. Can ya ce ke da Allah rufa wa mutane baki. Ni kam gaskiya da umaran nan gara a ban kuɗina in cika in siyi mota don zai fiye min umara. In ba damuwa a haɗa min da kuɗin Kulun in siyi mota, in ya so nan gaba sai in biya mata da kuɗin da zan samu a motar. Hajara ji ta yi kamar ta nutse ƙasa don kunya. Kulu ta ce wallahi baka isa ba, ai umara kamar na je na gama insha Allahu. Kai dai da ka saka duniya a gaba kai ka sani. Prince kanshi kunya ce ta kama shi. Can ya ce ba damuwa ka je umarar, in ka dawo sai in cika maka ka siyi motar. Malam Kabir ya ce a'a dai da ka bar zancen umarar nan sai nan gaba. Na maka alƙawarin in na siyi mota na fara aiki zan tara kuɗin in je umara. Prince da mamaki ya gama kama shi yana mamakin wani irin mutum ne wannan. Kasancewar shi wanda ya yi mu'amala da mutane da dama ya sa daga zuwa gidan ya karanci mutanen gidan duka. Ya ce Abba kar ka damu, ko ka je ko baka je ba zan cika maka ka siyi mota. Don haka ka je kawai. Abba nan gaba da yardar Allah sai dai ka siya wani mota, ba wai naka kawai ba. Prince bai cika son magana ba amma mutumin nan sai saka shi magana yake yi, in ya magana guda yakan jima bai sake wani ba. Sai ga shi rana tsaka yarinyar da yake tunanin ba class ɗin shi ba ce, ta canza shi completely. Mata bin shi suke, manyan mata masu ji da kansu, sai ga shi wacce yake wa kallon low class ta kawo shi wannan ghetto area da bai taɓa tunanin zai shiga da kanshi ba. Ya yi murmushi. Malam Kabiru ya washe baki ya ce Allah, Allah ya amsa yaro, ai da na fi kowa murna. Ya sassauta murya ya sunkuyar da kai ya ce amma ka yi alƙawarin in na je na dawo za ka cika min in siyi motar? Kulu na kallon shi cikin takaici, so take ya kalle ta ko harara ta banka mishi ko Allah zai sa ya nutsu. Sanin hakan ya sa sam ya ƙi ɗaga ido bare ya kalle ta. Ba shi da burin da ya wuce a wannan. Ba shi da burin da ya wuce wannan motar. Prince ya fara tunanin ko dai mutumin nan ba lau yake ba. Da haka ya amsa mishi da cewa insha Allahu na yi maka alƙawari. Da haka suka yi sallama ya fita, Kulu ta nutsu sosai ta kama kanta. Ko wani rawar kai ba ta yi a kan umarar. Ko wani rawar kai ba ta yi a kan umarar ba sai godiya da sanya mishi albarka da ta dinga yi. Ya ji daɗin addu'o'inta sai ya ji matar ta ƙara kwanta mishi a rai. Ya ji yana son saka ta farin ciki. Don Hajara ta gaya mishi cewa Ummata ce behind all their success. Ya yaba mata sosai, ya ga ƙoƙarinta. Suna fita ta ce thanks my prince, kanta a ƙasa. Tana wasa da bakin gyalenta tana murmushi. Please, ka yi haƙuri da halin Abba. Shi ko da yaushe haka yake, tun da motar shi ya ƙone. Ya siyi motar ko wata 2 bai cika ba motar ta ƙone, sai abin ya tsaya mishi a rai. Kanta yana ƙasa, kunya duk ya gama kama ta. Dole haka za mu biye musu duk inda suke. Na gane irin abin a ce mutum ya siya abu mai mora ba kuma ya ƙone. Dole zai dame shi, shi kaɗai ya san wuyar da ya sha kafin ya siya. Please, ki daina damun kanki. Na gode da fahimtata da kai, na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi. Ya ce amin. Amma cewa za ki yi Allah ya bar mu tare. Ya kashe mata ido ɗaya. Ta ji leɓɓanta na ƙasa har lokacin tana murmushi da farin ciki a fuskarta. Lokacin auren Habib ya yi, don haka baban shi da Huwaila da ‘yan uwa guda biyar suka je Fatakwal. An sauke su a wani ƙaramin gida kamar boys quarters, ba wani tarbar kirki da aka yi musu. Sai dai a kawo musu abinci a tafi. Ba su ga Habib ya kai sau uku ba tunda suka je, gabaki ɗayansu a raɓe suke. Ko da an ce su fita cikin jama'a ma ba za su shiga ba don sun raina kansu sosai. Aka yi biki aka kai amarya ɗakinta, Huwaila ji take kamar tana kan ƙaya. Aka kira su don su ga gidan amarya su ɗauko hanyar dawowa gida.
Gida tubarkalla masha Allah, komai ya ji. Sai dai tarbar da Queen ta yi musu, Huwaila ji ta yi kamar ta mutu don baƙin ciki. A ce a gidan ɗanta za a mata wannan wulaƙancin. Da za su tafi, Habib ya kai su tasha. Ya ba su 100,000. Huwaila ta dawo gida jiki a mugun sanyaye. Habib da Queen sun sha soyayyarsu na first night. Habib ba ƙaramin mamaki ya yi ba da ya samu Queen a virgin ba, saboda irin yadda idonta ya buɗe. Don haka ya ƙara son ta, yana ƙoƙarin cusawa kanshi son ta. Duk da Hajjo ta ƙi barin ranshi. Duk inda Ahmad ya san zai shawo kan Kamila abin ya ci tura. Ya yi roƙon, ya yi lalamin, duk a banza. Tana zaune riƙe da hand out tana karantawa ya shigo mata da pizza, don ya san tana so sosai. Ya buɗe ya ɗauki ɗaya ya saka mata a baki, ta karɓa a hannunta ta kai baki ta ce, "Thanks." Cikinta ya kuma fitowa. Ta gaji da zaman gidan, ji take kamar tana kan ƙaya, har zamansu na farko ya fi wannan sauƙi saboda bata saba ba lokacin. "Kamila," ya kira sunanta. Bata amsa ba ta ɗaga kai ta kalle shi. "Ki yafe min don Allah. Na yi kuskure, ki hukunta ni, amma share ni da kike yi a gidan nan gaskiya ba na so. Please ki yafe min. Baban Walid, ba na fushi da kai fa. Ai abin da ya faru ya wuce, kawai na kasa cirewa a raina ne. Na kasa mantawa. Ki daure ki cire a ranki. Riƙo ba shi da kyau, ki yafe min please." "I will try," ta ba shi amsa ta ci gaba da cin pizzar ta. Dama rabonta da abincin kirki har ta manta. Bayan ta gama ci ya fara lalubar ta, dama a hannu yake tunda suka samu matsala. Bai samu fuskar tunkararta da buƙatar shi ba. Bata hana shi ba, ta bar shi ya gama abin da zai yi. Ga mamakinta bata ci komai ba, sai ka ce mace 'yar uwarta ce ke taɓa ta. Ya gama ya kwanta cikin rashin samun nutsuwa saboda sam bata yi wani contributing ba. Kowa ya san cewa Prince ne zai auri Hajara Kabir. Combination ɗin yana ba wa mutane mamaki. The great prince and a local champion Hajara. Hajara ta gama lecture ta fito don zuwa wajen prince ɗinta, a inda ya saba jiranta. Kamila na binta a baya tana mata magana sama-sama, Hajara ke amsa mata. Ko da ta yi niyyar sakewa da ita, sai wulaƙanci da gorin da Kamila ta yi mata ya zo ranta, tuni za ta ɓata rai. Suna zuwa tsakiyar mutane Kamila ta kama hannun Hajji ta durƙusa har ƙasa. Ta buɗe muryarta ta ce, "I'm so sorry, my friend. Na miki babban laifi, ki yafe min, na yi da na sani. Please help me. Don Allah ki yafe min." Ta faɗa tana kallon mutanen da ke wajen, ga ƙaton ciki a gaba. Kuka Kamila take yi, Hajja ta kalli mutanen wajen ta ce, "Me kike yi haka? Stop please." Tana ƙoƙarin ɗaga ta Kamila ta ce, "In ba ki yafe min ba, ba zan taɓa tashi a nan ba, ki manta da komai. Mu ci gaba da zumuncinmu yadda muke yi da." Mutanen wajen suka haɗa baki suka ce, "Please forgive her." Hajara ta rasa yadda za ta yi da Kamila. Ta yi ta yi ta tashi, ga ta ba ta da niyyar cewa ta manta kamar yadda Kamilar ke so. Hajja ta ce, "Na ji, na yafe miki, tashi please." Kamila ta ce, "Did you forget and forgive? A cikin mutane ne miki laifi, shi yasa na zaɓi in baki haƙuri a gabansu. In ma kina tunanin za su ce ba ki da zuciya ne. Na ji, na yafe kuma na manta, please ki tashi." Prince na jikin mota yana kallon su sai murmushi yake yi, sai yanzu ya ji Kamila ta ba shi tausayi. Har yana tunanin gaya wa Hajjo ta yafe mata. Da ƙyar Kamila ta tashi a wajen still holding Hajjos. Wajen motar Prince suka je, Kamila da ta share hawayenta ta ce, "Ba ki yi introducing ɗina ba." Tare da murmushi a kan fuskarta, Hajjo ta rasa yadda za ta yi. Dole ta ce, "This is my Prince Charming, my husband. My husband to be, my darling Dr. Abdulrashid. Kamar dai yadda kika sani." Tafi Kamila ta fara yi tana dariya, "Very nice," ta faɗa. "Baki introducing ɗina ba," ta faɗa tana ɓata rai. Hajjo ta ce, "My prince, this is Kamila, my classmate." Kamila ta turo baki ta ce, "Baki yafe ba kenan, cewa za ki yi this is my true friend, my aminiya, my only friend Kamila." Prince da ke murmushi tun zuwansu ya ce, "Na san ki Kamila ko? Na san ki Kamila, ko ba ta faɗa haka ba, na san hakan ne. Rabu da ita, komai ya wuce insha Allahu, sai dai ku kiyaye gaba don Allah. Ubangiji yana son in ka yi kyauta hannun hagunka kar ya sani, bare har ka faɗa a duniya kowa ya sani." Kamila ta kai.
Kamila ta sauke kai don kunya, tana tunanin Hajja ce ta gaya mishi. Kenan ba ƙaramin jin zafin abin ta yi ba. Insha Allahu ba zan sake ba. Ban taɓa yin wani abu don in yi gori a kai ba, wannan ma kuskure aka samu. Tafiyar Kulu da Malam Kabiru Umara ya zo. Kulu ta fito tsakar gida ta ce, matan gida ku zo ku ji. In Allah ya yarda sati mai zuwa iwar haka ina gaban Ka'aba. Za mu je Umara ni da mijina, shi ne na ce bari in gaya muku, ni kam haihuwar 'ya'ya mata ya min rana, alhamdulillah. Matan gidan suka taya ta murna. Huwaila na ɗaki tana jin sanarwar. Ta buɗe ido tana mamaki, Kulu a Umara, ni kuma ina zaune jiya yau sai hawaye shar. Mai hali baya fasa halin shi, Huwaila ta amince yanzu Kulu ta yi mata nisa. Bata isa ta haɗa kanta da Kulu ba, don haka ta sauke makamanta ta rungumi ƙaddara. Sai dai deep inside her, ji take yi kamar ta ƙone. Ji take yi kamar ta mutu ta huta. Ta ba wa mutanen gidan mamaki. Fitowa dai ta ce, Umma Aisha, Allah ya sa a yi a sa'a, Allah ya dawo da ku lafiya. Ba Kulu ba, duk matan gidan sun ji mamaki. Amin ya Allah, na gode. Kulu ta ba ta amsa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.